Gani a cikin seri kenan dama in za a harakan film sai an zaɓo masu kyawu. To amma ka je ardul waqi, ka je ƙasar ka gani yadda suke yawo da taiɓa. Yadda zaka ga 'yan yaran su ƙananan shekaru, bai wuce yaro ɗan shekara 5, amma ka gan shi gudan daf keke da keke tahiya. An gane da kyau ko? Wannan duka shine. Yanzu su ma haka ƙasashen Laraba su ma sun fara jarabtuwa da wannan. Su kuma abin da ya jawo musu wannan shine abincin da ake kawo musu da ƙasashen Turai. Tunda abinci yana da tasiri a wajen jiki. To akwai shokola da suke kawo musu wadda take mafi yawancinta akwai wani me yake da suna sinadari wanda yake sa jiki sosai a ciki. To yaran su su taso tun suna ƙanana suna shan wannan, sai su ga sun tashi da ƙattan jiki da sauransu. A taƙaice dai wannan hadisin idan muka zo a babin shari'a, abin da yake nunawa a hadisi na farko ya nuna yana yabo akan ba da shaida. Mafi alkhairin masu ba da shaida su ne wanda za su ba da shaida kamin a nemi su ba da shaida. Shi kuma na biyu ya ce yana zargin, kamar hadisin na biyu kamar ana zargin wanda za su ba da shaida ne ba a nemi su ba da shaida ba. Shine qaumun yashhaduna wala yustashhadun. Mutanen da za a samu su mutane suna ba da shaida alhali ba a nemi su mi ba su ba da shaida. Kun ga a zahirin hadisin akwai ne, akwai cin karo. Wancan ya yabi masu ba da shaida tun ba a neme su ba, wannan kuma ya aibanta masu ba da shaida ba a nemi su ba da ba. Shiga uku ko shiga shara ba shanu. To malamai da suke haɗa hadisan su ne hadisin da yake yaban masu ba da shaida kamin a ba da shaida su ne waɗanda suka ga za a yi zalunci in ba su bayar da shaidar ba, akan iya a ci haƙƙin wani. An gane da kyau ko? Kuma mutumin bai san da su sun yi mi ba, sun shaida ba. To a wannan lokacin kaga in ka zo ka ba da shaida ba a neme ka ba, ka yi ceto, ka yi alkhairi, ka tabar da wannan daga zalunci. Kenan sai kasance mai alkhairi. Inda ake zargin ba da shaida shine mutum ya zo ya ba da shaida abin da bai gani ba. An gane ko? To wannan shaida ta zamanto abin zargi. Ko kuma mutum ya zo ya bayar da shaida alhali ba a ma buƙatar a ba da shaida, dukan wannan yana shiga a ciki. Wannan shine kenan. Sannan wannan hadisin yana nuna mafi alkhairin lokaci shine lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karnin manzon Allah, sai karni na tabi'ai, sai karni na tabi'ut tabi'ina. Wannan shine karnuka guda uku mafi alkhairi wanda suka zo a baya. Karnuka ne na fitinoni daban-daban wanda har manzo Allah ya siffanta su da fitinar su za ta kai ga wanda yake riko da addini kawan mai riko ne da me, da ƙyanƙyashin wuta. Mai riko da addini kawan mai riko da ƙyanƙyashin wuta ne. Dan me yasa mai riko da ƙyanƙyashin wuta? Dan abubuwa da yawa da ake na mu'amala haramun. Zaka ga in ka buɗe idanu, in salula ka buɗe, ka buɗe idanu sai kaga tsiraici. In tahiya kake, in ka kalla haka sai kaga wata tana rangwada. In tahi kake, kunnuwanka ko da Qur'ani kake so ka saurara sai ka ji me? Sai ka ji music. In an amshe maka abunka ba a baka sai ka ba da me? Sai ka ba da cin hanci. In kaza za ka yi kaza, ma'ana ya kasance mafi yawan mu'amalar mutane haramun ce. Wannan shine kenan. Allah ka samu daga cikin wa'annan. Mala ya ce wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Amru Allah ya da su shi da ma'aikinsa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidar mayaudari ba ta halatta, wala kha'inatin ko kuma mayaudariya, wala bi ghimrin ala akhihi, ko kuma mai hada da ɗan uwansa, ko kuma mai wani alhiqd, shine al da suna alghimr, mai wata hasada ga ɗan uwansa ko mai wani bakin ciki ga ɗan uwansa, shine wala bi ghimrin ala akhihi. Wala tajuzu shahadatul qani'i, sannan kuma ba ta halatta shaidar ɗan aiki li ahlil baiti ga masu aikinsa. Alqani a nan shine alkhadimu, an gane ko? Alkhadim ɗan aiki, amma mafi yawanci ba a ce masa alqani sai wanda ya lazimci masu aikin nasa, ma'ana masu gidansa, wanda yana jin daɗin zama da masu gidan nasa.
An gane ko? Shine alqani, dan aiki mai jin daɗin zama da masu gidansa. Shi ma ba a karɓan shaidunsa ga masu gidansa. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzon Allah kala ya ce, la tajuzu shahadatu badawiyin, baya halatta shaidun ba ƙauye ala sahibi qaryatin, akan ɗan birni, baya halatta shaidar ba ƙauye ga ɗan birni. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Sai dai wannan hadisin wasu daga cikin malaman hadisi sun da'ifantar da shi. An gane ko? Kowa zai iya ma wani shaida, sai dai waɗanda hadisi ya zano a nan, wanda hadisin ya inganta gashi can. Na farko shine wanda an ya shahara da yaudara. An gane ko? Ya shahara da yaudara da cin amana. To su irin wannan za a ma kile karɓan shaidunsu. An gane ko? Na gaba shine wanda yake adawa da wani ɗan adawanka, ba a yarda ya maka me, ya maka shaida, mai ƙiyayya da kai, mai hasadarka. An gane ko? Ba a yarda kai mishi shaida, domin za ka mishi shaida akwai tsammanin adalci? A ba za a tsammanin adalci ba, ko da ko a ce takan iya adalci, amma dai in akwai wanda yake ba shi ba, ba a karɓar shaidunsa. An gane ko? Na uku shine me yake da suna maji daɗi, kaman wanda yake da wani wanda yana jiyar da shi daɗi. Ana ganewa da kyau. Nan manzo Allah ya ce ɗan aiki. To zaka ga mafi yawancin wanda kake jin daɗin zama da shi, mafi yawanci shine wanda yake kyautata maka. An gane.